على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ga yan uwa ne mana da gaisuwa ta addinin Musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci mai tarin albarka. Masallaci a wannan rana ta Laraba 22 ga watan 7, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan 1 shekarar miladiya 2025. Mun tara wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Almuntada da ke nan Ɗorayi, domin ci gaba da jerin gwano, gabatar da jerin gwano na lakcoci da aka faro su yau. Wannan lakca ita ce jeri na biyar a wannan mako da aka yi masa take da makon sahabbai na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Lakcar mu ta yau an yi mata matashiya da lazimtar sahabbai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuɗayin sauraron hadisansa da hidimta musu. Wannan ita ce lakcar mu, matashiyar lakca wanda yau ɗin insha Allah ta'ala za a gabatar da wannan lakca. Kamar da kuka riga kuka sani, wannan mako na sahabbai wanda wannan ƙungiya mai tarin albarka da waɗannan zaratan samari da suka samar da ita na Alhawariyun, Allah ya saka musu da alkhairi. Wuri da suke yin sa kare martabar sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ɗaya daga cikin aqida ta Ahlus Sunnah wal Jama'a. Aqida ce wanda in dai kai mu'mini ne, cikakken mu'mini, gangariyar Ahlus Sunna, to fa ba yadda za a yi ka amsa wannan kira face sai ka yi da kyakkyawan kudiri ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Irin waɗannan lakcoci suna ɗaya daga cikin abin da suke zaburar da al'umma, suke sanar da mu waɗannan sahabbai, mu san ƙimarsu, mu san falalarsu, mu san irin gudunmawar da suka bayar ga biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su ne waɗanda suka sha wahala, suka yi duk abin da ya kamata su yi wurin ɗauko mana wannan addini, suka rawaito mana hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda da shi ne muke gudanar da wannan ibada ta wuce addinin Musulunci. Da haka tabbas irin waɗannan samun irin waɗannan lakcoci domin ƙara wayewa da mutane kai da ilmantar da wanda ba su san wasu abu game da waɗannan bayan Allah na gargaru ya ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce ana yin sa lokaci bayan lokaci, domin yana cikin at-ta'awun 'alal birri wat taqwa insha Allah ta'ala. Idan ka kalli wannan irin gwagwarmayar da sahabbai suka yi, Allah madaukakin da kansa ya jinjina musu, ya ba mu labarai da yawa game da irin abubuwan da suke wannan ɗinsu. Idan ka ɗauki aya ɗaya kaɗai, irin yadda Allah ya ba su muhimmanci, ya nuna cewar abin da suke yi ɗin nan abu ne mai matuƙar muhimmanci, yana tasiri a addinin Musulunci, ya ishe ka. Allah yana gama wa yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wannan sabilil mu'minin a nan gurin malamai sun bayani cewa hanyar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka bi ita ce ake nufi a wannan aya da Allah maɗaukaki yake ishara zuwa gare ta. Sahabbai suna da falala, suna da kima. Wannan sati ɗayan da aka ɗauka ko ce kwana 5 ana ta zubo ilmowa da malamai ga su nan, masha Allah ta'ala, masha Allah tabaraka Rahman, suke ta bayar mana da kai akan su, ba za a iya kare ci abubuwa da suka shafe su ba. Amma yau insha Allah ta'ala wannan maudu'i maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci. So yana da alaƙa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda suke da kwaɗayi wurin sauraron na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma yadda suka rinka hidimtawa wannan sunna har ta kawo yanzu nan ga mu, alhamdulillah, muna cin gajiyarta, muna cin moriyarta. Allah sarki ya saka musu alkhairi. Wanda zai mana wannan lakca sananne ne a wannan fage, Professor Mansur Ibrahim Sokoto MNI, wanda kuma ake masa yake da title na sarauta wanda ake masa wannan da ɗan masanin daular Usmaniyya.
Profesa, Allah madaukakin sarki ya sa wa rayuwarsa albarka, ya yi karatunsa tun farar safiya na zaure a gurin mahaifi, wanda Allah sarki ya hore masa Alƙur'ani. Ya tafi jami'ar musulunci ta Madina, ya yi karatu cikinsa, sannan ya dawo ya ɗora karatu a ƙasar Sudan da makamantansu, wanda dai yanzu mataki na ilimi wanda ake faɗarsa a duniya ya kai ƙurewarsa, domin profesa ne sama da shekaru barkatai baya. Sannan kuma malam, Allah maɗaukaki ya taimake shi, Allah ya sanya wa rubututtukansa da wa'azuzzukansa da kalmominsa albarka. Allah ya ba shi azanci na magana wurin isar da sako da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana da rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa a wannan sashi na fagen kare martaba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya yi littattafai, magana ta riga fata da abubuwa me ya faru a Karbala, wa ya kashe Hussein da makamantan irin waɗannan abubuwa. Dukkan su wannan littattafai suna taɓa wannan ɓangare na tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi da sahabbansa. Allah ya masa baiwa a wannan ɓangare. Sannan kuma ga azanci na magana ta yadda yake zuwa yake iya sako karantarwarsa a taƙaice cikin maganganu takaitattu masu isar da sako. Duk yadda kake da rashin da ma'ana jinkiri na fahimta, insha Allah ta'ala ka saurari malam, jin maganganunsa ko ka karanta ka bibi abubuwansa, insha Allah ta'ala za ka samu rabon ka na addinin musulunci. Malam shi ne shugaban Mu'assasatu Ahlul Bait wasu Sahaba da take garin Sokoto. Sannan kuma malam babban limami ne na masallacin Abu Huraira. A ƙarƙashin sa akwai santoci na addinin musulunci burjik suna da yawa. Kusan zai wahala a ɗauki 'yan watanni ba tare da malam ya buɗe wata santa ana cikin hidimtawa addinin musulunci ba. Malam kuma kamar yadda gwargawa ka sani, Allah ya azurta shi da zuri'a. Muna fata Allah ya sanya mata albarka. Galibi ƴaƴayensa, masha Allah, Allah ya ba su Alƙur'ani, wanda kuma wannan tsari ne dama da magabata na ƙwarai suke ɗora ƴaƴayensa. Iwace iwacen nan da hayaniya ba na mu ba ne ba. Ɗaliban ilimi ne mu, mun zo mu ji qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Muna fata za a ba mu haɗin kai domin gudanar da wannan ayi a gama lafiya cikin lokaci.
الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبرى وقسم أحوال عباده غنى وفقرا وأنزل الماء وشق أسباب الثرى. أحمده سبحانه أجرى على الطائعين أجرا وأسبل على العاصين سترا. سبحت له السماوات وأفلاكها، وسبحت له النجوم وأملاكها، وسبحت له الأنهار وأسماكها، وسبحت له البحار وحيتانها، وسبحت له الأرض وسكانها. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في الليل إذا سرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله البشير النذير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى ومصابيح الدجى الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. ‘Yan uwa gaba ɗaya da muka taru a wannan masallaci wanda aka fi sani da masallacin Muntada, mai suna masallacin Abu Huraira ko masallacin Sheikh Jafar, wanda wannan sunan na baya-baya ne, ila shi aka fi sani a yanzu, saboda a cikin wannan masallaci ne a daidai wajejen nan da nake zaune Allah ya ma Sheikh Jafar. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, yau muna maraicin Laraba, amma fa daren Alhamis, don Laraba ta wuce. Da haka sai mu ce muna daren Alhamis 23 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wanda ya dace da 22 ga 23 ga watan 1, shekara ta 2025. Yan uwa, ina ƙara miƙa gaisuwar musulunci gare ku gaba ɗaya, wanda ita ce gaisuwar 'yan aljanna. Idan muka shige aljanna a gidan ni'ima, muna kallon juna, muna albishir, muna murna.
Muna murmushi muna faɗin assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ka kai mu wannan rana. Yan uwa, yau shekara 30 kenan daidai da muka fara gabatar da makon sahabbai a Sokoto, birnin Shehu, wanda ƙalubalen annobar Shi'a a wancan lokaci ya haifar. Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Bayan wannan makon na gayyace shi tare da Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, suka gabatar da da'awa a Sokoto, suka kuma saurari abubuwan da suka gudana. Na hannunta masa littafin da na wallafa bayan wannan makon sahabbai mai suna Shubuhohin Shi'a a Ma'aunin Shari'a. Malam ya zo bai kasa a gwiwa ba, ya tattauna da yan uwa a nan, aka fara gudanar da irin wannan makon a shekara ta 1997, wanda ni kaina an gayyace ni na halarta a masallacin Usman bin Affan. Ina zaton da masallacin Triumph da masallacin, akwai wani masallaci da ya kamata in tuna sunansa, ba na Gwammaja ba ne, can wajen Ibrahim Taiwo Road, Beirut Road, yawa, Beirut Road. To yanzu wannan makon sahabbai ban san ko na nawa ne ba, kuma sanin haka bai da wani muhimmanci, amma dai na san wannan kwamiti na Hawariyawa shi ma a Sokoto muka fara kafa irinsa. Daga bisani Imam Ahlus Sunna wal Jama'a ya zo, muka haifar da wannan anan, kuma muka sa masa wannan suna, kuma alhamdulillah sun ci gaba da wannan aiki na alheri babu kakkaftawa. Kano ta dabuce tumbin giwa, kuma ta riƙe kambunta na alheri kamar yadda aka santa da shi, ko da me ka zo za a yi da irin naka. To haka ma ku sahabbai kun shiga gaban kowa. Allah ya ƙara yi muku jagora, Allah ya saka muku da alheri. Wannan muhadara ta yan uwa ci gaba ce da muhadarar da muka gabatar shekaru 2 da suka wuce, shekaru 3 ma kenan, a irin wannan wata na Januwari a 2022. Mun gabatar da wannan muhadara ƙarƙashin wannan albarkated committee na Hawariyawa a masallacin Iya Usuna na Gwammaja ranar Laraba 23 ga watan Jumada al-Akhira 1443, wanda ya daidai da 26 ga Januwari 2022. Yan uwa, kasidu sun gabata, karatu ya gabata, na tabbata kun sha karatu mai yawa mai albarka dangane da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk karatun ba sabo ne ba ga kunnuwan Ahlus Sunna, ba ma sabo ne ba ga ƴan uwa al'ummar musulmi a ƙasar nan. To shi ne wannan karatu ne yau ba sabo ne, amma karatu ne irin da ba a gajiya da shi. Karatu ne na asalin tarihi da labarin bayin Allah waɗanda Allah ya dubi mutanen duniya gaba ɗaya, ya tankaɗe, ya rairaye, sannan ya zaɓe su bayan ya zaɓar ma duniya fiye yin halitta, shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai su kuma Allah ya zaɓa su, ya zaɓe su, ya zaɓar masa su don su taimake shi ya isar da saƙon Allah kamar yadda ake buƙata. Don haka da su ne aka yi tubalin farko na wannan al'umma, da su aka azara sashin gininsa. Shi yasa sun fi kowa tsarkin zuciya, sun fi kowa kyakkyawan manufa tare da himma wadda babu irinta. Kuma kamar yadda aka rufe bakon sahabbai a wancan shekarar da wannan muhabara, haka wannan karon shi ma da ita za a rufe. Don haka maɗaukin sarki ya shirya haka, muna roƙonsa ya saka da alkhairi, ya yi kyakkyawar sakayya, ya ba da lada ga wannan aikin aljihad at-ta'alimi ad-da'awi wanda kuke yi. Malamai kuma da suka ba da gudunmuwa suka shirya mana karatuka a nan, aka kwankwaɗi madarar karatu mai albarka, Allah ya ƙara musu basira da hazaƙa, ya karɓi ake su gaba ɗaya. A wancan karon mun yi magana ne game da gudunmuwar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yaɗa addinin musulunci a duniya ta fuskar jihadi, wanda in ba ku manta ba, a wancan lokaci mun faɗi yadda jihadin sahabbai ya barbazu, ya isa lungu da saƙo na duniya. Kuma mun faɗi alaƙar da jihadin Sahabbai, musamman Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan da Sayyidina Amr ibn al-As da Uqba ibn Nafi, yadda jihadin su ya gangaro ya iso ƙasar Ghana ta wancan lokaci, kuma ce daular Ghana ta wancan lokaci, wadda auratayya ta shiga tsakaninsu da 'yan ƙasa 'yan Afirka, har aka haifi mujahidai irin su Musa Jokollo, wanda shi ne ya bi fatunan ƙasar Hausa, kuma shi ya haifi Malam Baba, wanda Malam Baba ya haifi Malam Muhammadu Sambo, shi kuma shi ne mahaifin Malam Jabbo, wanda ya haifi Malam Muhammadu Gardo, shi kuma ya zama malam mahaifin Malam Haruna, wanda ya haifi Malam Salihu, shi kuma ya haifi Malam Modibo Usmanu, Malam Modibo Usmanu ya haifi Malam Muhammadu Fodiyo, wanda shi ya haifi Mujaddidi Usmanu Dan Fodiyo, wanda ya sabunta da'awar sunna, shi ya sabunta da'awar sunna a wannan nahiya kusan shekaru 200 da 'yan kai da suka wuce. To a nan muka tsaya a wancan karon. A yau za mu ci gaba da bayanin gudunmuwar sahabbai, amma ta fuskar karantar da addini da isar da saƙon Allah. Za mu bayyana yadda sahabbai suka ɗauki karatu da yadda suka karantar da shi. Za mu bayyana waɗanne irin ɗalibai ne su saka suna ɗalibta, da suka zama malamai waɗanne irin malamai ne kuma. Insha Allah idan mun kammala wannan darasi na yau, za mu samu cikakken natsuwa game da nagarta da ingancin ilimin da suka zo mana da shi, da kuma yadda suka shata hanyar da karatun zai zo gare mu lafiyayye babu kowace irin tawaya, ta yadda kana iya cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa yana nan sahihinsa, sahabbai sun kiyaye shi, sun isar da shi, kuma sun tsara yadda zai ci gaba da isa ga jama'a ba tare da wata matsala. Duk abin da ya rikice ma mutane, idan an koma wajen malaman hadisi za a samu warware sa bisa ka'idodin da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shata. Za mu fara bayyana alaƙar sahabbai da malaminsu kuma mai gidansu, mu ma mai gidanmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don mu gano ƙarfin dangantaka da take tsakaninsu. Sannan mu gano waɗanne irin hanyoyi suka karanci ilimi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani irin horo da tarbiyya suka samu a wurinsa. To daga nan ne za mu gane irin kusancin da suke da shi gare shi, ƙaunarsu gare shi, girmamawarsu gare shi, da kuma irin karatun da ya ba su. Sannan za mu bi diddigi mu ga yadda suka tsara wata kimiyya ta isar da saƙo wanda duniya ba ta saba da ita ba kafin bayanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗi, duk bayanin da zan yi akan matsayin sahabbai na tabbata ya riga ya gabata a cikin muhadarorin da a can baya kuka saurare su. Magabaci na ta kowace fuska, kuma babban masoyi na, abin koyi na, Liman Dr. Bashir Ali Harazimi, da amini na kuma magabaci na a fuskar ilimi kaɗai, Profesa Sani Rijiyar Ilimi, tare da ƙanina kuma malaminmu wajen sanin littafin Allah, Dr. Quran kenan, Malam Jamilu Sadis, shehi na Zaria. Ina jin ko albarkacin Sheikh Dr. Jamil, ai kuwa ba da hayar gadojin nan naku ga mutanen Zazzau ko? Idan dama ta sa. Yan uwa, idan muna maganar alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi da sahabbai, to alaƙa ce ta musamman. In kai nazarin Alƙur'ani, huruful jar waɗanda suke da amfani, kamar ka ce fi, abu yana ciki, ma'ahu, yana tare da shi, amsaka bihi, kun gane? To huruful jar na Alƙur'ani duk inda suka zo dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka lura sahabbai suke magana. Ku fara da ba'un misali, sai ka Allah ta'ala ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Kuma Allah yana cewa falladhina amanu bihi Daga nan ne zaka gane wace irin dangantaka ke tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. In ka ɗauki fi, sai Allah ta ce wa'lamu anna fikum, kum ɗin nan tawaye ta mutanen Najeriya ce, tawa ce fikum suwa kenan, dangantakar kenan. In ka ɗauki ma'ahu, wanda ita ma'ahu tana nuna tarayya ne, a wurina ba wanda ta kai muhimmancinta. Duk in ka lura, duk annabawa suna da ‘yan ma'ahu a cikin Alƙur'ani. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu. Kaga ‘yan ma'ahu wannan manzo kenan. Game da Taluta, Allah ta'ala ya ce falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ahu walamma ja'ahum amruna najjayna hudan walladhina amanu ma'ahu falamma ja'a amruna najjayna salihan walladhina amanu ma'ahu walamma ja'a amruna najjayna shu'aiban walladhina amanu ma'ahu. Ashe duk annabawa suna da yan ma'ahu. To kamar haka ne game da sahabban Annabi, za ka ga ma'iyyar Annabi duka ta sahabbai ce. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu. A lahira ma Allah ya ce yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu, lakin ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu, Muhammadur Rasulullah wal ladina ma'ahu. Ta kaga wanda yana bayyana mana irin alaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kudda kudda kusanci da wa da sahabbansa. Haka duk sauran huruful jar zan takaita ne. Ka ɗauki ala, kana cikin huruful jar masu nuna alaƙa. Allah ta ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Haka alkiyama ma in kowa ya zo da hujjarsa, su sahabbai manzon Allah za su zo da shi a matsayin shahidan alai. Kana fahimtar wannan in ka alakanta wannan da hadisin Abu Musa al-Ash'ari, wanda yana cikin Afradu Muslim, inda manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa wato wata rana ne ya fito yayi sallah sai shige cikin gida. Can an jima ya ƙara fitowa, sai tarar da sahabbai suna nan zaman su inda ya bar su, ba wanda ya tashi, suna ribaɗi, suna zikiri, suna tattaunawa. Sai ce tun ɗazu da na bar kun nan haka kuke, ba ku je ko ina ba? Suka ce eh. Sai ɗaga kai ya kalli sama. Da yawa na su yakan yi haka, sai ya kalli sama kafin ya magana. Yana kallon sama sai ya kalli taurari, sai ce annujumu amanatun lis-sama, fa idza dhahabat an-nujum ata as-samaa ma tu'ad, wa ana amanatun li ashabi, fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, wa ashabi amanatun li ummati, fa idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Sallallahu alaihi wasallam ya ce amincin sama yana ga taurari, in dai akwai taurari akwai sama, ran da suka gushe sama ta ƙare. Yace ni kuma ni ne aminci ga sahabbaina, idan na tafi akwai abin da aka yi masahabbaina alƙawari zai cin masu na tarwatsewar shiri da rabuwar kai da raunin fahimtar juna da har faɗa da juna, wanda fitina ce kuma ƙaddara ce wanda ta riga fata. Sai ce su kuma sahabbaina su ne aminci ga al'ummata, idan sahabbaina suka gushe abin da ake ma al'ummata alƙawari zai zo. Kaga dai rarrabuwa ta ƙarshe wadda za ta shafi aƙida, za a kawo aƙidu, za a raba kan jama'a, za a shigo da bidiyo'i, shirka za ta dawo, tauhidi za a gurɓata shi, za a lalata haskensa. Wannan duka sahabbai su ne suka yi gando tsakaninmu da shi. Ya ku ‘yan uwa, idan muka ce za mu maganar alaƙar Annabi da sahabbai, za mu tarar da ma'ali. Akwai abubuwa da dama waɗanda su ne alamomin irin kyawun alaƙa su da shi. Abu na farko, Idan ka bibiyi ruwayoyin sahabbai da tarihinsu, za ka tarar da suna da tsananin so tare da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawan sun faɗa ta ba su iya cika idonsu da kallonsa saboda tsabar girmamawa da suke masa. Wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi radiyallahu anhu, kafin musuluntarsa ai ya zo a wurin sulhu Hudaybiya, kuma ya ga irin sahabbai da irin girmamawa da suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar za su haɗe shi. Har ya koma ya ce ma Qurayshawa, wallahi na yawon duniya, duk inda wata fada take ta basarake babba a duniya na je, amma ban taɓa ganin ɗan adam da jama'a sake girmama shi ba irin girmamawa da jama'a Muhammadu ke masa. Kuma kamar da muka ce, so da girmama in suka haɗu, to shine so na gaskiya. Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce, ni da wahala dare da zan kwanta bai yi mafarkin masoyina. Ma'auni ne, idan yanzu ɗalibi wai an kusa aure bai da mafarki sai mafarkin aure. Wani ya ce ma wani babban malami, ina so yi mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, ina da laƙani, ka je ka dafa wake da zafi zafinsa bayan sallar isha ka kawo mu. Aka babu da gishiri ɗaya, addu'a ya tofa wa alihi wa sallam. Akwai wani lokaci, saboda irin mu fahimci irin girmama da suke masa, Abdullahi dan Abbas ya zo zai bi shi sallah, sai ya koma gefensa, amma ya ja da baya. Sallallahu alaihi wasallam sai ya jawo shi kusa da shi, ya fara sallah kuma sai ya ji ba iya, sai ƙara ja baya. Sai manzo Allah ya ƙyale shi. Ya ka gama sallah, ce, me yasa kake ja baya? Sai ce, awa yanbaghi li ahadi an yusalli hiza'aka wa anta rasulullah? Yana dace a ce ga wani yana sallah ka faɗa da ka faɗa da kai, kuma kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da zai nuna mana irin girmamawa da suke masa shine girmama maganarsa. Idan aka ce magana ta fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su fa a gurin su babu kamar ta. Imran ibn Husayn sahabin manzon Allah ne radiyallahu anhu, ya rawaito hadisin alhaya'u kulluhu khair, kunya dukkan ta alheri ce. Sai wani Bashir ibn Ka'ab ya ce masa, a wasu littafan hikima an ce kunya akwai ta natsuwa, ta nagarta, akwai kunya ta rauni. Ibrahim ya kusata, ya bugi kirjinsa, ce, kai, in ce maka manzon Allah ya ce kunya dukkanta alkhairi ce, sannan ka ce ni a wasu littafan hikima. Ya gaggaya masa magana, ya zazzage shi. In aka kawo maganar manzon Allah, ta kowa faɗuwa take. Sheikh Usman bin Fodiyo rahimahullah wa taghammadahu biwasi'i fadlihi wa rahmatihi yana yawan kawo hadisi Abdullahi bin Mughaffal, hadisin hasa ko kun san shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi hana jifa da tsakuwa, ya ce kuma ba ta kashe makiyi, ba ta farautu dabba, amma tana ya faɗa ga idon wani ta masa aibi. Bayan ya rawaito wannan hadisin, sai ga wanda ya gaya wannan hadisi ya saki, sai ce, in gaya maka manzo Allah ya hana ka saki? Ce, la ukallimuka abada, daga yau na shiga gaba da kai, kawai da kike ba. Idan aka faɗa masa habbai hadisi, jikinsu har rawa yake yi su ga sun yi aiki da shi. A lokacin sarkin musulmi Usman Ibn Affan radiyallahu anhu arda, an dawo daga Arafat, aka sauka Muzdalifa, aka kwana, aka waye gari, aka yi addu'o'i, mutane ta hidimominsu. Can sai Abdullahi bin Mas'ud sai wata magana yace, inda sarkin musulmi ya tashi yanzu mun ce wurin jifa, da kuwa ya yi daidai da sunna. Wannan magana tana faɗa kunnuwan sai da Usman, sai ya zabura ya ji abin da yake ce, jama'a ku tashi muhimma, inda za a yi daidai da sunna, to kowace magana a aje ta, abin manzon Allah, sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka Sayyidina Muawiya lokacin da yake khalifa, da ya zo aikin hajji sai riƙa shafa duka rukunan Ka'aba guda huɗu. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce masa, aiko guda biyu ne kada yake shafa. Sai ce, haba da Allah, a Ka'aba akwai abin da ake kaurace ma? Sai ce masa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai ce kuma la ka faɗi gaskiya fa. Sai ya daina, sai ya riƙa shafar guda biyu kawai, ya daina shafar waɗancan. Su da an ba su hujja daga Allah da manzon Allah, to su a gurin su magana ta ƙare. Kamar yadda lokacin shi Muawiya ya je yaƙi radiyallahu anhu a wani yanki na Rumawa, da akwai wani gari da ya yi sulhu da su, amma an sa lokaci. Sai ce mu tashi mu yi himma, lokacin su ya kusa cika, mu zauna bakin bodar gari, in lokaci ya cika mu kai musu hari. Sai aka ji wani dattijo, ba a san wane ne ba, yana cewa idan ko sarkin musulmi ya musu haka, wallahi ya yaudare su. Alhalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun yi alkawari da sulhu da wasu mutane, kada ku warware shi, kuma kada ku tattanke shi har sai in kun sanar da su. Kamar da Allah ya ce bara'atu min Allah wa rasulihi illa alladhina ahadtum min al-mushrikeen. Ana faɗa masa sayyidina mu ai wannan magana, sai wannan fa sai ce wallahi wannan fa ita ce gaskiya. Ku duba min wane ne. Ko da aka duba sai aka tarar da Amr ibn Ambasa ne, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka yi fatawa, suka yi fatawa bisa ga irin hujjar da suke da ita. Wani lokaci hujja takan iya zama Qur'ani, takan iya zama hadisi, takan iya zama ijtihadi. To da zaran sun ji hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ka a gurin su magana ta kare. Sai da na Abu Huraira radiyallahu anhu ya rinka fatawa cewa mai janaba bai iya azumi, duk wanda ya waye gari da janaba bai azumi. Sai aka ce masa ai kuwa na Ummu Salama ta yi fatawa, ita da Aisha ta ce a'a, ana iya wayuwar gari da janaba kuma a yi azumi. Sai ce su suka faɗa, aka ce huma a'lam, sun fi ni sani, daman ni fadlu na ba su ban labari, don haka na aje wannan na koma ga wannan, saboda shine karatun da ya tabbata. Domin harkan janaba a gidan manzo Allah zai iya shaidanta? Matansa, iyayenmu. Haka ma Abdullahi Ibn Umar ya riƙa fatawa idan mace ta zo aikin hajji dole ne ta yanke safa kamar yadda namiji yake yanke safa. Sai da Safiya bintu Abi Ubaid ta ce masa ta jina na Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rangwame ga mata su sa hufi wurin aikin hajji. Sai Abdullahi Ibn Umar ya je ya fatawarsa. Sannan in ka bibbiyi labarinsu za ka ga suna da tsananin naci ga riko da sunna, kamar yadda Ummu Habiba radiyallahu anha take cewa turanar da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kiyaye raka'a 12 a kowace rana Allah zai gina masa gida aljanna. Ta ce wallahi ban taɓa barin raka'a 12 na nafila ba tun daga ran. Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu wa arda ya ce manzo Allah ka umurce ni da wani aiki mai amfani. Sai manzo Allah ya ce masa alayka bis-sawm fa innahu la idla lahu, ka riƙa azumi ba kamar sa. Yace tun daga ran nan da ni da matata da hadimina ba mu taɓa yi ne ba sai da azumi. Shi kaga yadda ya fahimci karatu, shi ba wani samu Dawud, ba wani Litinin da Alhamis, ni kullum azumi nake tunda annabi ya ce ka riƙe shi babu kamar sa, to ni ba zan saki ba. Shi ma Jabir ibn Sulaim ya ce manzo Allah, manzo Allah ka bani shawara. Sai ce kada ka zagi kowa. Sai ce wallahi tun daga ranar ko dabba ban taɓa zagi. Wato idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dora su akan abu, to shikenan su riƙe kenan kike kaka. Shi yasa Ali ibn Abi Talib radiyallahu an da manzo Allah ya bashi laƙani shi da matarsa cewa in za ku kwanta ku yi tasbihi 33, hamdala 33, kabbara 34, wannan ya fi a baku khadim. Akwai laƙani a nan. Ina 'yan kasuwa, ina ma'aikata, ina ɗalibai, ina masu aikin ƙarfi, Ina malamai masu shirya muhadara da wa'azi? Ina limamai masu huɗuba? Duk aikin da kake, in ka tsare wannan lakanin, za ka samu taimakon Allah a cikinsa. Ba ka buƙatar khadim. Shi yasa za ka ga Dr. Bashir ya tuka motarsa da kansa, ya je ofis da kansa, ya riƙa takarda ya rubuta. Imam Ahlus Sunna wal Jama'a ya kwana karatu, ya kwana rubutu. Saboda me? In ka riƙe wannan lakanin na manzo Allah. To amma abin da Ali ibn Abi Talib ya ce, ni ba ban taɓa su, sai wani ce ko daren Siffin, ko daren da aka yaƙin Siffin, aka kwana aka wuni jinya jina har dare, ya ce wallahi koran nan sai da na tuna ta ƙarshen dare na yi ta. Ya ku ‘yan uwa, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da hanyoyi da matakai da suka ɗauki ilimi, da suka raya ilimi, da suka riƙe ilimi, da suka watsa ilimi, da kuma suka tsara yadda za a kiyaye ilimin. Shi yasa ilimi ya kawo gare mu har yanzu. Zan taƙaita akan abubuwa guda 10 saboda muhimmancinsu, kuma mataki-mataki ne, kuma domin mu fahimce su, kuma mu yi appreciating cewa lallai addinin nan ya iso gare mu ne albarkacin waye? Albarkacin ƙoƙarinsu. Abu na farko, su ne suka gurfana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ɗauki karatu. Babu wanda ya kai sahabbai sun ɗauka karatu da ilmantuwa, amma fa ba dukkan su ne suke zaune daram koyaushe a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Kai ba ma dukkan su ne suke Madina ba. To da haka sai malamai suka kasa su kashi kashi. Akwai wanda suka fi kowa kusanci da annabi, su kuma kashi biyu ne: akwai na cikin gida, akwai na waje. Na cikin gida su waye kenan? Matan manzo Allah da 'ya'yansa, saboda su ne waɗanda jimillar rabin rayuwarsa tare da su yake. Sai kuma na waje, waɗanda su ne ashabu suffa, talakawa waɗanda ba su da sana'a, ba su da aiki, sai zuwa gurin manzo Allah su ɗauka karatu. Kuma suna rayuwa a wancan lokaci akan alherin da yake zuwa wurin manzon Allah, manzo Allah sa su yana musu. Saboda haka ya ku limamai, irin rufin asirin da Allah ya maku, idan ka ga almajirinka babur ya lalace ya zo ce kana kala a taimake ni sai kata, ina neman na sabis, ya barta malam matata ta yi babu gero, ku yi haƙuri. Manzo Allah sa su yana da irinsu, kuma galibi irin su fi ɗaukar karatu sosai, su riƙe shi bil haƙƙi. Farfesan farko na hadisi Abu Huraira radiyallahu anhu, shi ma almajirin wannan makarantar. To akwai waɗanda su kuma nesa nesa su kamar mutanen karkara, waɗanda su kuma akai akai sukan zo wurin manzo Allah sa su yi daura, daura ta sati ɗaya, daura ta yini ɗaya, daura ta kwanuka, kamar yadda Malik ibn Huwairith suke cewa hadisin Bukhari da Muslim, ya ce mun je gurin manzon Allah wa nahnu shababatun mutaqaribun, muna matasa masu kusanci shekaru, kamar ka ce in 14 zuwa 17. Muka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce muka kwana 20, sati 3 ba kwana ɗaya. Amma kun san mutanen da wuya ke aure, sun baro iyali. Yace fa zanna anna qad ishtaqna ahlana, sai manzo Allah yake gadon yanzu fa mun yi kewar iyalin. Sai ya tambaye mu, kai kana da aure, kana da ƴaƴa, kai kuma fa wa ka baro? Wannan ce mahaifiyata, wannan ce matata, wannan ce yana da ƴaƴa biyu. Sai ya ce wa kana rafiqan rahiman, manzo Allah ne mai tausayi mai jin kai, baya so mu shiga wani hali. Sai ce irji'u ila ahlikum fa'allimuhum wa muruhum wa sallu kama ra'aytumuni usalli wa idha hadarat as-salat falyu'adhdhin lakum ahadukum thumma liyummakum akbarukum. Manzo Allah ce to ku koma gida, ku je wurin iyalanku, ku karantar da su abin da ku karanta a daura ta kwana 20.
Sannan ku sa su su yi ibada, sannan ku yi sallah yadda kuka ga ina yi. Idan lokacin sallah ya ɗayan ku yi kira, babban ku ya bada sallah. To kun ga waɗannan kenan suka zo su yi daura su koma, suna ɗaya da waɗancan na dindindin. To akwai kuma 'yan cikin birni waɗanda kullum suna nan, amma fa kowa yana da 'yan uzura. Wannan ya je sada zumunci, wanda ya ɗauki fartanya ya tafi gona ko lambu zai ɗebo mangoro da abin nan da dabino, wannan kuma uzuri ya kama shi ya fita wajen gari da sauransu. To akan haka, saboda muhimmantar da ɗaukar karatu wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka mai da shi duty. Idan ni na je sai in riƙe karatu, wanda bai samu zuwa ba sai ya same ni gida in faɗa masa. Gobe ni kuma sai in tafi lalura ta, idan ya je sai ya faɗa mani. Haka sai da Umar ya ce suna yi da shi da wani makocinsa wanda suke a Awali ta Madina. Awali unguwar da Dr. Bashir ya zauna kenan a Madina. To wannan yasa su ashabu sufa suka fi kowa ɗaukar karatu. Ibn Umar ya taɓa ce ma Abu Hurairah, zo ka ba mu labari, laqad kunta alzamana li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, duk kafi mu lizintar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa da sa su ya fahimci wannan lizimtar da wannan kwaɗayi. Lokacin da Abu Hurairah ke tambayarsa, yace man as'adun nasi bi shafa'atika yawmal qiyamah, a lahira wa zai fi rabauta da samun cetonka? Sai manzo Allah ya ce daman na san ba wanda zai riga ka wannan tambaya, domin na ga irin kwaɗayinka da nacin ka wajen neman ilimi. Mata ma sukan ɗauki karatu. A Sahih Bukhari hadisi na 7310, mata sun yi ƙungiya suka zo gurin manzon Allah sallallahu suka ce maza sun rinjaye ku a kanka, ka sa mana rana ka riƙa mana karatu. Manzo Allah ce ku je wuri kaza ku shirya zama, zan zo a ranar kaza in riƙa ba ku karatu. Sai zan duk sati a wannan ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da class na matan aure, ko ce na mata in general. Saboda hani allakum ahlus sunna, makarantun matan aure da kuka buɗe, kuma alhamdulillah yanzu ma duniya tana koyi da a da sun da ahlus sunna suka fara buɗe makarantun matan aure, ba da abin da ba a gaya musu ba a ƙasar nan. Kamar yadda yan uwanmu bare bare suka yi jayayya da Usmanu dan Fodiyo akan ya buɗe makarantar mata, sai da shi ma yasa Abdullahi dan Fodiyo ya maida musu amsa. Aya ayyu hadha alladhi qad jaa yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna. Ya maida masa amsa yace shin ka kaddara ma laifi ne mu tara mata mu karantar da su, shin mu bar su su mutu suna shirka suna jahilci ya fi sauƙi, ko mu gane su in ma a ce babu shabaki tsakaninmu da su, mu koya musu addini su shiga tauhidi su riƙe sunna. To idan muka zo wajen yanayin ɗaukar karatun sahabbai a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya sifaita mana su, yace kana idza takallama atraqa julasa'uhu ka'anna ma ala ru'usihim at-tayr, fa idza sakata takallam la yatanaza'una indahu al-hadith, wa man takallama indahu ansatu lahu hatta yafruq. Idan ka je majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in yana magana kowa zai sadda kansa ƙasa. Yace kai ka ce tsuntsu ne yake a saman su wanda ba su son ya tashi. Idan yayi shiru to sannan ne za su yi magana. Yace sannan ba su jayayyar magana in yana haka. In manzo Allah ya magana ko akwai jayayya shiru ake, sai ya shige cikin gida sai a riƙa gardama. Lokacin da yace akwai mutum 70,000 a al'umma ta wanda za su shiga aljanna, su ba a masu hisabi kuma ba a masu azaba. Ba ya shige cikin gida suka ce wai jama'a wane ne? Wuce a mu ne mana, mu da muka zauna da manzo Allah. Wani ce mu da sai da muka yi shirka muka tuba, sai dai ƴaƴan mu su da za su tashi musulunci. Mu ne kai duk ba mu ba, wa'anda za su zo nan gaba su ga annabi ba amma su iman. Ana wannan gardama sai manzo Allah sai aka yi shiru. Sai ce kamar na ji kuna magana. Suka ce eh, mun ce kaza, mun ce kaza, mun ce kaza. Sai ce humul ladina la yasrquna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun.
To sun ɗauki karatu ta hanyoyi daban-daban, sun ji da kunnuwansu, wanda shi ne a'ala abin da ke ce ma as-sama. Shi yasa zaka sun ce sami'tu rasulullahi, haddathani rasulullahi, ko haddathana rasulullahi. Wani lokaci qala li rasulullahi. Babu hadisi mai martaba irin wannan, wato one to one, one on one, ni da shi ya ce mini kai wane. Da zan samu wannan, wallahi zan fanshe shi da duk abin da na mallaka, har da iyalina da ƴaƴana a duniya. A ce ni da manzo Allah ce Mansur taho ka jiya, mai ce Ibn Abbas ya gulam sammillaha kul bi yaminika kul mimma yalik bi abi wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sun ɗauka ardan, kaman yadda malami zai zauna a karanta littafi yana saurare. Dimam ibn Sa'laba, Imam Bukhari yayi babi ya sa masa a Kitabul Ilm, ya sa masa babul qira'ati wal ardi ala al muhaddith. Malami bai faɗi hadisi ba, amma a karanta masa ya ce na'am, sai a ruwaito shi da gare shi. Sai ka hadisi Dimam ibn Sa'laba wanda ya zo ya ce ya rasu, ya ce manzo Allah, inni sa'iluka wa mushaddidun alayka fala tajid alayya fi nafsika. Na zo in maka tambaya kuma mai zafi zan maka. Ina ga wannan basakwace basakwace ne, kusan mukarrara muke yi. Yace na zo in maka tambaya kuma da zafi zan maka, kai haƙuri kar ka samu damuwa a rayuwarka. Manzo Allah sai ya ce sal amma badalaka, tambayi da abin da kake so. Sai ce as'aluka bi rabbika wa rabbi man qablaka Allahu arsalaka ila an-nas kullihim. Ina tambayar ka tsakaninka da Allah, Ubangijinka, ubangijin wa'inda na gabace ka, shi Allah da shi aiko ka ga mutane gaba ɗaya. Manzo Allah ce Allahumma na'am, tabbas haka an kai. Yace an shirka billahi Allahu amaraka an nusalli salawat al-khams fi al-yawm wal layla? Qala Allahumma na'am. Yace an shirka billahi Allahu amaraka an nusuma hadha ash-shahr min as-sana? Qala Allahumma na'am. Qala an shirka billahi Allahu amaraka أن نأخذ هذه الصدقة من أغنيائنا فتقسمها على فقرائنا؟ قال صلى الله عليه وسلم اللهم نعم. يجي زكي يتي آمنت بما جئت به وأنا رسول من ورائي من قوم وأنا ضمام بن ثعلبة أخو بني سعد بن بكر. Yace to na yi imani da kai, kuma na ɗau karatun makaina, na ɗauka ma al'ummata. Zaka ka saurari abin da yake tafi nan gaba, duk al'ummata za ta musulunta. Ni ne Dimamu ɗan Sa'alaba akhu bani Sa'ad ibn Bakr. Yanzu idan ya je zai ce manzon Allah ya ba shi labarin manzon Allah ne, ya ba shi labarin sallah, ya ba shi labarin zakka, ko haka ba, da azumi. Amma manzon Allah ya ba shi labarin ko shi ne ya faɗa, shi ya faɗa. Manzon Allah ya ce masa me? Ya ce amma mana. Sukan ɗauki karatu ta hanyar wasiƙa, musamman ba wucewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk da ƙarancin, wato mu ce wasa'ilut tawasul ko al-ittisal, communication gadgets za mu ce ko, duk da babu irin waɗannan hanyoyi na zamani da muke da su, amma sun iya sadar da junansu ta hanyar rubuta takarda a aika. Za ka ga wannan musamman ga sarakuna. Mu'awiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu sadda yana sarki, wasu ko yake rubuta malamai, ku rubuta min hadisan da kuke da su. Mugira ibn Shu'ba yana cikin da suka fi kowa aika Mu'awiya hadisi. Wannan azkar kuka ji muna yi bayan sallah, cikin wasiƙan Mugira ne zuwa ga Mu'awiya bin Abi Sufyan. Sannan akwai hadisan da suka shafi tattalin arziki da siyasa da ke mai mulki, sai ga masa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amr ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ma ya taɓa rubuta ma Jabir ibn Samura, ya ce ka aiko mini hadisi, sai ya rubuta masa hadisi guda. So a taƙaice wannan ita ma tana cikin hanyar da suke ɗauka hadisi. Wata babbar hanyar ɗaukar ilimi ita ce tambaya. An kun lura ko a Qur'ani, yas'alunaka 'anil Anfal wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha yas'aluka an-nasu 'anis sa'a. Tambayoyin sahabbai suna nan cikin Qur'ani da yawa.
Akwai mutumin karkara da ya zo ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe za a yi alƙiyama? Sai manzon Allah ya ce masa, idan an tozarta amana, ya ga mutane ba su riƙa amana, to ka jira alƙiyama. Idan aka fara ba da mukamai ga wanda ba su cancanta ba, to ka jira tashin kiyama. Sheikh Abdulwahab, Imam Ali suna faɗa musu abinci ya zauna, Allah saka da alheri. Liyafar gidan Sheikh ce, Allah ya saka musu da alheri. In kuka lura, lokacin da aka yi aikin hajji, manzo Allah sa ya zauna. Fama su ila yawmin an shay'in qaddima wala ukhir illa qala qala la. Wannan zai ce, ya Rasulullah, na yi kaza, na yi kaza, in je in yi kaza. Ce ka je ka yi, ba komai. Tambayoyi. Annabi sallallahu alaihi yana huɗu ma aka sai da shi a masa tambaya. Abu Rifa'a ya zo tar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, na zo in yi tambaya ya Rasulullah. Manzo Allah ya sauko daga kan mimbari, aka aza masa kujera ya zauna, ya riƙa tambaya yana ba shi amsa, sai da ya kare, manzo Allah ya koma hannun mimbari ya ci gaba da huɗu. Ga wani lokaci annabi ma da kansa yakan tambaye su, akwai mai mafarki a cikin ku? A fassara masa. Akwai mafarkin da aka yi, sai da za a bakar ce, manzo Allah, ka bari in fassara. Ya gwada iliminsa a gaban manzo Allah, ya fassara, ya ce, to yaya manzo Allah, na daidai? Ce, asabta ba'dan wa akhtata ba'dan, wani wurin kai daidai, wani wurin kuma ba kai daidai. Akwai abin da yan jarida ke cewa follow up questions. Kai tambaya a baka amsa, cikin amsar da aka baka ka sake tambaya ko suka yi manzo Allah wannan sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man husiba uzib, duk wanda aka mai hisabi za a masa azaba. Sai ta ce, a to ya za mu yi da faɗar Allah ta'ala, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira? Sai ce, ya Aishu, inna ma dhalika al'ardu walakin man nuqisha al-hisaba yahlak. To maganan yadda suke tambayan junansu, ƙananan sahabbai su tambayi manya, za ga da yawan ba su hadisai da yawa ƙananan sahabbai ne, irin su Ibnu Abbas, irin su Ibnu Umar, ko ba haka ba? Saboda me? Saboda sun tambayi manyan sahabbai sun faɗa musu. A wancan lokaci sahabbai kowa ya yarda da wani, zaka in ka faɗi hadisi ba sa tambayar ka. Abu Ayyub ya taɓa ruwaito hadisi daga Abu Hurairah, sai na ce, a kai kana sahabi kuma ka ruwaito ga wani? Sai ce, ai ni na fi son ruwaito daga Abu Huraira akan in ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san dalili? Saboda Abu Huraira ya daɗe wurin manzon Allah, duk abin da zai ruwaito ya ji sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, ni kuma sau ɗaya na ji, ila ban riƙe da kyau. So suna ruwaya daga junansu, amma ba su damu da su ce wane ya ba, saboda me? Saboda lokacin su ba a ƙarya. Ibn Abbas ya rawaito hadisin innamar riba fil nasi'a. Sai aka ce, kai ka ji daga manzo Allah? Ce, to me matsala? Yace Usama ibn Zaid da ya faɗa ni. Anas ibn Malik amma ce masa, kai ka ji hadisin? Ne ce, a ko ni na ji ko faɗa min aka yi. Yace yanzu kuke ƙarya, mu a zamanin mu ba a ƙarya. Ma kunna nakzib wa ma nadri bal kadhib. Suka yi tafiyayya don su yi karatu, kuma kowane malami akan duba inda ya takassus. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce masu son karatun Qur'ani su je wurin Ubay ibn Ka'ab, masu son fiqihu su je wurin Mu'adh ibn Jabal, masu son ilimin rabon gado su je wurin Zaid ibn Sabit, mai son bayanin tattalin arziki ya zo gurina, ni inda na kware kenan. Saboda haka kowane sahabi an san abin da za a yi karatu a gurinsa. Kuma yanzu misali, wanda yake so a hadisul fitan, wurin wa zai je? Wurin Huzaifa ibn al-Yaman. Wanda yake son hadisan hukunce hukuncin mata, ina zai je? Wurin na Aisha. So akwai takhassus.
Yana da kyau mu kula da takhassus ga 'ya'yanmu, abinda za su karanta, musamman da suke da himma. Yana da kyau mu kula da takhassus ɗin malamanmu. Kada mu bari duk wanda ya ga dama ya faɗo cikin ilimin da ya ga dama don kawai an ce masa sheik ko an ce masa dokta, kai ko an ce masa ba profesa, sai dai in a inda yake profesa ne yake fatawa a kai. Na ji wanda yana cewa ai ko hadisi ya inganta ba ya nuna billahi allazi la ilaha illa manzo Allah ya faɗe shi ba. Abinda kawai yake nunawa, daga inda aka rawaito hadisi har zuwa ga sahabi babu matsala. Sai na wake cito idan har zuwa ga sahabi babu matsala, to na ba samun matsala, sahabi shi ke da matsala. Ka gani ba tahassus ba, ba fannin sa bane, ya shishigi a inda ba layin sa ba. Idan aka ce maka hadisi ya inganta, jawazal qantara, kafin ka ce ya inganta nan, matakan da sahabbai suka shata na bayan su suka dora a kai matakai ne manya-manya waɗanda babu damar a taɓa su. Ga alama ban tsara karatun nan yadda shi mai gabatarwa yake so lokaci ba. Ni yanzu ne nake ganin zan fara karatu, yanzu yake so ya tsayar da ni. Na so in yi magana kan abubuwa da dama, amma dai abin da nake so mu sani shine sahabbai da suka ɗauki karatu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun watsu garuruwa daban-daban, sun je ko ina sun karantar da mutane. Don haka a kowane gari ka je, in Makka ne, in Madina ne, in Basra ne, in Kufa ne, in Misra ne, in Yemen ne, ko ina ne, akwai sahabban da sun kafa makaranta kuma suna karantar da mutane. Sannan sun fito da kyakkyawan tsari na yadda ake tantance ilimi, a tabbata an yi daidai kuma an faɗi gaskiya. Idan akwai kuskure, an gano inda kuskure yake. Nan ne karatun yake, kuma nan ne malam ya ce in yi haƙuri in dakata. To, Allah ka yarda da sahabban manzonka, ka ƙara yarda gare su, ka saka musu da alkhairi bisa ga hidimar da suka yi ma addinin Allah da hidimar da suka yi manzon Allah. Allah ka datar da mu da bin tafarkin su mai albarka. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Profesa, Allah maɗaukaki sarki ya saka maka alkhairi bisa waɗannan gwalagwalan maganganu da muka wani. Yawa masu daraja, ina ga za ku yarda da ni, lokacin da na zo gabatar da malam nake cewa Profesa yana ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya masa azanci a gurin magana. Na san tabbas za ku tabbatar da wannan magana da na faɗa. Ina fata Allah maɗaukaki ya sanya wa malam albarka a rayuwarsa. Sannan kuma muna kira ga a bakin kwamitin Alhawariyun. Malam, wannan lakcar gaskiya bai kamata a ce an barta ba, ana buƙatar ta a turo mana, a tura wa kwamiti su, saboda a buga ta a yaɗa ta, yana ɗaya daga cikin abin da ‘yan uwa za su amfana sosai da sosai. Don yanzu malam, a yadda na gani a tsakuran da ya yi, bai fi 1/5 na abin da ya tsara ya karanta maka baki ɗaya. Lokaci ba zai ba mu damar da za mu karanta. Yan uwa masu daraja, wannan masallaci mai tarin albarka, ko ce wannan majalisi a wannan rana ya yi tagomashi, ko mu ce ya yi dace na halartar manyan-manyan malamai da suka zo halartar wannan alkhairi da yake faruwa a wannan masallaci mai tarin albarka. Dama masallaci ne da aka san shi da gwagwarmaya, wanda ya san lokacin da aka buɗe wannan masallaci ranar 17 ga watan 10 shekara ta 1997 aka buɗe wannan masallaci. Tun daga lokacin nan marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa, muna fatan Allah ya karɓi shahadarsa, ake ta fafatawa da shi da ragowar malamai. Kuma wannan abin bayan ɗauke Allah ya ɗauke shi, wannan abu da ake yi bai tsaya ba. Kuma duk waɗannan ƴan uwa manya-manyan malaman mun nan tare ake ta wannan gwagwarmaya, a shi nan har yanzu ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Muna fatan Allah ƙara rayuwarsu albarka. Cikin wanda suka halarta cikin manyan malamanmu akwai babban jagora, dattijo, dattijon arziki, dattijon ilimi, Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imam Ahli Sunnah wal Jama'a. Muna fatan Allah ya sarki ya tsawaita rayuwarsa cikin bin Allah, ba shi jinkiri, jinkiri mai amfani, ya ƙara rayuwarsa albarka.
Cikin manyan malaman da suka halarta akwai Dr. Bashir Ali Umar, Malik Saghir kenan. Malik mu dai na nan Afirka wadda take magana da yaren Hausa da Fulatanci. Allah wanda ke kara rayuwarsa albarka. Waɗanda suka zo akwai Dr. Bello Muhammad Getso, ɗaya daga cikin manyan manyan malamai da ake amfana da shi a wannan gari namu da ma wajen Kano gaba ɗaya. Akwai Dr. Abdullah Muhammad Yankaba, akwai Dr. Faiz Bashir, akwai Dr. Magaji Fadlu Zarewa, sannan akwai Sheikh Ali Ali Abubakar, da kuma Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, sai Sheikh Mansur Dala, da babban malami Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, da Sheikh Muhammad Khamis Al-Misri, da kuma Sheikh Salis Bunyamin, da kuma Sheikh Muhammad Awwal Abu Maryam Al-Lemawi. Waɗannan suna ɗaya daga cikin 'yan uwa da suka halatta, manya-manyan malamanmu na ciki da wajen ƙasa wanda suka halarci wannan majalisi domin sanya masa albarka. Muna fata Allah masarki ya saka kowa da alkhairi, yadda suka zo lafiya Allah masarki ya mai da su lafiya, da su da waɗanda suke sauraron wannan lacca. Yan uwa, ba mu da lokaci yanzu, kai tsaye za mu tafi gurin mai yin taliki, wanda insha Allah ta'ala zan kirawo ɗan uwa Dr. Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo. Yana ɗaya daga cikin 'yan uwa da suka shahara gurin tallata sunna da yaɗa ta da karantar da ita a wannan gari. Muna fata Allah wanda sarki ya sanya masa albarka a rayuwarsa shi ma. Muna kira ga Professor, ina ga mun zo yau ne yau zai dan zauna gurin. Dr. Muhammad Rabi ya kewayo saboda Dr. Muhammad Rabi yana kusa. Dan wa Dr. Muhammad Rabi Umar ba bako ba ne ba. Duk wanda yake bibiyar kafafen sada zumunta da kafafen sadarwa a wannan ƙasa, ba ma jihar Kano ba kadai, ya san Muhammad Rabi. Ma Rabi Umar, Allah masarki ya kaddare shi yayi ilimi, yayi karatu, karatu mai zurfi tun daga primary, junior secondary school, senior secondary school a nan Najeriya. Sannan daga nan kuma Allah ya azurta shi da tafiya ƙasar Nijar ya fara karatu. Sannan ya wuce ƙasar Madina, Jami'ar Islamiyya ta Madina, ƙasar Saudi Arabia, ya je karatu digirinsa na farko akan hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Daga nan kuma ya dawo ya zo ci gaba da karatunsa a nan gida Najeriya, wanda Allah masarki ya azurta shi da samun mataki na digiri digirgir, ma'ana PhD kenan. Dakta ne shi, kuma ana ci gaba da karantarwa. Yana da majalisai da yawa wanda yake isar da saƙon Allah madaukakin sarki, yana da lakcoci da darussa da makamantan irin waɗannan abubuwa. Muna fata malam zai ba mu gudunmawa su shi ma cikin minti 15 saboda yanayin lokaci a wannan maudu'i da malaminmu Profesa Mansur Ibrahim Sokoto ya gabatar. Malam, muna fata za a ɗan lura da lokacin saboda yanayi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ban san me masu tsara wannan laccoci suka kalla ba, suka sanya ni in yi ta'aliki da laccar da malaminmu Profesa Mansur ya gabatar. Domin akwai lokacin da Sufyan ibn Uyayna, Allah ya ji kanshi da rahma, ya ga ya rawaici hadisi, sai aka ce masa Imamu Malik ya saba maka cikin wannan hadisi. Sai ya kalli mai wannan magana yake cewa: "A taqrununi bi Malik? Kai yanzu kana haɗa ni da Imamu Malik? Ai ni da Malik kamar yadda Jarir yake faɗa ne, wa ibn labuni idza ma luzza fi qaranin lam yastati buzl qana'isi, lam yastati sawlat al buzl qana'isi."
Yana cewa ai ni da Malik kamar ɗan maraƙi ne ko kuma ɗan ƙaramar raƙumi, ka haɗa shi da manyan raƙuma a guri ɗaya, babu yadda za su yi kai kawo shi ya iya irin wannan. To haka ne ma tsakanina da malam, ba ban dace ba zan ce, ko kuma ba zan iya a ce lacca masa taliki ba, saboda abin da yake tsakaninmu na shekaru da ilimi da ƙwarewa da abin da ya kama da wannan. Amma labudda mimma labudda minhu, abin da aka ce ka yi, wani sa'in suna cewa bin umarni ya fi ladabi. Ka bi umarni a ce yi kaza ka yi ya fi ka ƙi ka ce wai ka yi ladabi ba za ka yi ba. Lazimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kwaɗayin jin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yi musu hidima, wannan baiwa ce da Allah madaukakin sarki yake wa wanda ya so cikin bayi. Zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da imani da kuma lazimtarsa da bibiyar maganganunsa da koyi da shi kamar yadda sahabbai suka yi, abu ne mai girma. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, yana cewa: "Fala maqamu ahadihim sa'a khairun min amali ahadikum 40 sana." Yana cewa kada ku zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsayuwar ko kuma kasancewar ko matsayin sahabi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama na wani ɗan lokaci kaɗan, kasancewarsa tare da manzon Allah ya fi ibadar ɗayan ku ta shekara 40. Kun ga shi ba ƙaramar baiwa ba ce Allah ya zaɓi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu ko shakka, duk wanda ya karanta tarihi zai ga yadda sahabbai suke da tsananin kwaɗayin jin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, kamar yadda malam ya ambata mana, ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace: "Ya Rasulullah, waye yafi samun arzikin cetonka?" Shaidar da manzon Allah ya bari shine mahallin shahid. Manzon Allah yake cewa: "Laqad zanantu ya Aba Huraira la yas'aluni an hadha alhadith ahadun awwala minka." Yace: "Na tabbata ya kai Abu Huraira, ba wani wanda zai tambaye ni wannan hadisi farko wanda zai riga ka tambayar wannan hadisi, lima ra'aytu min hirsika ala alhadith, saboda kwaɗayin da kake na jin hadisi da gare ni." Kun ga wannan shaida ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya baiwa Abu Huraira na irin kwaɗayinsa ne ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan kwaɗayi na jin hadisan manzon Allah shi ya sanya Abu Huraira baya barin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan ana zaune a Madina, yana tare da manzon Allah. In manzon Allah ya fita, yana tare da shi. Yace: "Ina jin yunwa har ta kai ina sanya dutse a ciki na saboda jin yunwa, ba na so in tafi manzon Allah ya faɗi wani abu ban ji ba." Yace: "Ina jin yunwa za ta kai wani sa'in in faɗi in kwanta, a ɗauka ma ko rashin lafiya ce. Ce wallahi ba rashin lafiya ba ne, yunwa ce, amma ba na so in tafi manzon Allah ya faɗi wani abu ban ji ba." Yace wata rana na ji yunwa, sai ga Sayyidina Abubakar, na tambaye shi aya. Yace sai ya bani, ya karantar da ni ayar, ya bani amsa. Yace alhali ni kuma ba na tambaye shi dan ya bani amsa bane, na tambaye shi ne ko zai gane buƙata ta, mu je gida ya bani abinci. Abu Huraira ba zai iya roƙo ba. Dan haka Sayyidina Umar ya zo, shi ma ya tambaye shi. Shi ma Sayyidina Umar bai gane me Abu Huraira yake nufi ba, ya ba shi amsa ya wuce. Yace sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana zuwa ya kalle shi, sai ya gane. Yace: "Zo mu je gida ya Abu Huraira." Suka je gida, manzon Allah ya ce: "Akwai wani abu?" Suka ce: "Babu komai sai nono ya Rasulullah." Manzon Allah ya ce: "A kawo nono." Ya karɓa ya riƙe, ya ce wa Abu Huraira: "Je ka kirawo sahabbai ahlus suffa, ku zo ku sha wannan nono tare." Abu Huraira ya ce: "Ina jin yunwa, kuma gashi nono ne kaɗan, kuma manzo Allah ya ce in kirawo abokai na ashabu suffa." Ya ce amma ba makawa wa manzon Allah da'a. Ya ce sai na je na kirawo su. Sai manzo Allah ya bani, ce ka ba su shi sha. Kuma abin da yake a sunna, saqil qaum akhiruhum sharaba. In kana shayar da mutane, to kai ne ƙarshen sha. Kun ga Abu Huraira shine ƙarshe kenan. Yace haka na dinga ba su, suna sha ina kallo, suna sha ina kallo. Yace wallahi mu'jiza ta manzon Allah, wannan nonon bai ragu ba. Sai da kowa ya sha, sai ce: "Ya Rasulullahi, saura ni da kai." Sai manzon Allah ya ce: "Sha." Abu Huraira ya sha. Manzon Allah ya ce: "Ƙara sha." Abu Huraira ya ƙara sha. Manzon Allah ya ce: "Sha." Abu Huraira ya sha.
Manzo Allah ya ce ya ƙara, ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, babu inda zan zuba wannan nono a cikin wannan ciki. Me yasa Abu Huraira ya ɗau wannan wahala? Dan ya ji hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai gina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, game da malam ya ambata, saboda kwaɗayin kada a yi wani abu a majalisin manzon Allah ya wuce shi, sai ya zamana suka yi yarjejeniya da makocinsa, ya ce yau ka je majalisin Annabi ka ji duk abin da ya faru, in na dawo ka gaya min. Gobe kuma ni zan je, kai kuma ka tafi kasuwa, in ka dawo zan gaya maka. Shi yasa Imam Bukhari yayi babi akan wannan mas'ala, babin da yake nuna halaccin at-tanawubu fil ilmi, ma'ana ku yi madadi, wani ya je a madadin ka makaranta, gobe kai kuma ka je a madadinsa. A cikin wannan babi abin da malam ya faɗa mana, yadda mata na sahabbai suka yi kwaɗayin jin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har suke cewa ya Rasulullah, ghalabana alaikar rijal, maza sun rinjaye mu. Da haka manzon Allah ya sanya musu rana yake karantar da su. Wannan muhadara da ire-irenta amsa ne ga 'yan shi'a masu zagin Abu Huraira da cewa ta yaya zai zama yana da hadisai da yawa, alhali daga baya zo ya musulunta. To amsar shine irin wannan kwaɗayi da irin lazimta da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma tsawon rayuwa da yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mutane. Sahabban manzon Allah bayan sun ji hadisi suna muzakara, game da shi Abu Huraira yake yi. Haka kuma suna bibiyar junansu. Jabir ibn Abdullahi al-Ansari sai da yayi tafiyar wata guda dan ya ji hadisi ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ku yan uwa masu girma, waɗannan laccoci da aka shirya a tsawon waɗannan kwanaki guda 5 suna son su nuna mana, su zana mana yadda ya wajaba kowane musulmi da musulma su kasance dangane da da'awarsu ko ƙaunarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan zamani da za ka ji kowa zai taso ya ce yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma yawanci za ka ga da'awa ce a baki, za ka ga babu sadaukarwa, babu biyayya, babu tafiya akan ilimi, babu tafiya akan sunna. To wannan laccoci sun zo don su nuna mana yaya Annabi yake sallallahu alaihi wasallama a gurin sahabbai. Laccar farko ta yi mana bayanin irin sadaukarwa da sahabbai suka yi wa Annabi, sadaukarwa ta dukiya da kuma sadaukarwa ta rai. Suka amsa faɗin Allah da Allah yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi cancanta fiye da rayukan muminai, ma'ana shi ne abin cancanta fiye da rai a gurin mumini. Mumini yakan gabatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da ma'ana rayuwarsa. Lacca ta biyu ita kuma ta zo don ta yi mana bayani na yaya ake son manzon Allah so na hakika, so na gaskiya, don a kwatanta mana aka ɗauko irin yadda sahabban manzon Allah suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda suka gabatar da kawunansu, rayukansu, da 'ya'yansu, da matansu, da dukiyarsu, duka don taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lacca ta uku ita kuma ta yi mana bayani irin yadda sahabban manzon Allah suke da'a ga umarnin manzon Allah, suke bin faɗin Allah ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, da sauran ayoyi makamantan wannan. Lacca ta huɗu wadda aka yi jiya ita kuma ta gaya mana irin yadda sahabban manzon Allah suke ruhama'u bainahum, masu jin kan junansu. Sahabbai na son iyalan gidan Annabi, iyalan gidan Annabi suna son sahabban Annabi. Da haka duk wanda ya raba su to shine batacce, kamar yadda Allah ya ce ashiddahu alal kuffari ruhama'u bainahum. Lacca jiya abin da ta gaya mana kenan. Lacca yau da ake yi kuma tana gaya mana yadda sahabbai suka lazimci Annabi, suka saurari Annabi, suka rawaito hadisan Annabi, suka aikata, suka yi aiki da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ne sahabban manzon Allah. Kuma haka ake ƙaunar manzon Allah, ƙauna ta gaskiya, ƙauna ta imani, ƙauna ta biyayya, ƙauna ta lazimta, ƙauna ta bashi sadaukarwa da dukiya da 'ya'ya da abin da ake da shi. Da haka ya ku bayan Allah, tashabbahu in lam takunu mislahum fa inna tashabbuha bil kirami falahu. Da haka ku kamanta ko da ba ku zama kamar su ba. Cikin mintunan da ya rage mun minti 2 3, tunda aka sanar da waɗannan laccoci, sai muka ji muryoyin 'yan Shi'a da jahilan 'yan bid'a suna ta ihu, suna cewa makon sahabbai, kun zo da wata bid'a sabuwa.
Ina kuka samo makon sahabbai? Sun manta da cewa ba wani abu ka zo da shi sabo ba. Allah ne ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ayyuhal muddassir, ya Allah ce me? Qum fa anzir, tashi kai gargaɗi ya Rasulullah. Manzon Allah, kamar yadda ya zo Imam Ahmad ya rawaito da Imam Al-Baihaqi da wanda daga cikin malaman hadisi, manzon Allah ya tashi yana bi wurare wurare, har kasuwanni manzon Allah yake zuwa yake da'awa, yana cewa ya ku mutane, ku ce la ilaha illallah. Me ya aibin mu dan mun zo Ɗorayi ko mun zo Gadon Kaya ko mun je Alfurkan ko mun je kaza, muna cewa a zo a bi manzon Allah, a zo a abin da manzon Allah ya zo da shi? Koyi ne, yi ne da abin da Allah ya umarce mu. Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ana Allah yana yaban wanda zai tashi da'awa. Allamatu Sa'idi rahimahullahu ta'ala a ƙarƙashin wannan aya ya ce daga cikin abin da wannan aya take umarni akwai wa mutane wa'azi da karantar da su a wurare daban-daban da munasabat daban-daban, gwargwadon halin da suke ciki. Wala Allah ne ce to ai mu sunan ne, dan me za ku ce makon sahabbai? Sai mu ce cire suran, kirawo shi laccoci akan sahabbai, kirawo shi darussa akan sahabbai, kirawo shi daura akan sahabbai. Wai masu wannan ihun ba su san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta ya ilmantar ba? Sahabbai sun karanta sai ilmantar. Su je su duba littattafai, za su ga yadda bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka samu halakat, ma'ana wurare na bayar da ilimi a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai da yawa daga cikin sahabbai kama Abu Huraira, kama Jabir ibn Abdullah, kama Ubay ibn Ka'ab, duk suna karantarwa a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Cikin wanda suka biyo baya, manya-manyan malamai, Abu Zinad yana da majalisi, Imamu Malik yana da majalisi, da sauran manya-manyan malamai. Kuma su sani waɗannan yanzu ya ma wuce mako ɗaya, makonni muke buƙata. Muna buƙatar makon tauhidi da za a tabbatar da bautawa Allah kaɗai da kore da yaƙar abin da waɗannan 'yan hakika suke yaɗawa na cewa komai Allah ne. Akwai makon tauhidi da zai zo don yaƙi wannan aƙida, a baje ta, a bayyana ina ta fito kuma ina ta ƙare kuma menene hakikaninta. Sannan muna buƙatar mako na Alƙur'ani da sunna, saboda waɗannan 'yan tatsi ne, 'yan ƙur'aniyun da su ma suka ɗago suke ihu, suke ƙoƙarin raba Alƙur'ani da sunna da kuma raba Allah da manzansa. Sannan za a yi mako na ilimi da malamai don a bayyana suwaye ya kamata in karatu a gurinsu, suwaye kuma malaman, ma'ana kafafen sadarwa na zamani, yan kolin kafafen sadarwa na zamani, suwaye almuta'alimun, suwaye 'ya'yan shehu. Dan me? Saboda Muhammad bin Sirin yana cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimi addini ne, ku duba gurin wa za ku yi karatu. Ana buƙatar mako na tarbiyya da za a yaƙi abin da waɗannan 'yan fina-finai da masu da'awar wayewa suke yaɗawa, a bayyana mutane hakikanin tarbiyya ta musulunci. Ana buƙatar mako na yin bayanin shugabanci a musulunci don yaƙar waɗanda suke cewa ba ruwan shugabanci da addini, masu almaniya almaniya, waɗanda suke cewa addini daban shugabanci daban, da kuma yaƙar gurɓatattun shugabanni da 'yan siyasa waɗanda babu Allah a gabansu, don a bayyana mutane menene hakikanin tsarin addini akan addinin musulunci, menene tsarin addini akan abin da yake na shugabanci. 'Yan uwa, mu fa a rayuwarmu sunna sak ne, a rayuwarmu tauhidi sak, shirka sam. Da aka kullum maimaita muke sunna sak, bid'a, tauhidi, shirka. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Yawa masu daraja, saurara, saurara Allah lokaci. Dr. Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo, Allah saka ma da alkhairi. Wannan gwalagwalan tariki tabbas sun amfanar, kuma insha Allah ta'ala sako ya isa duk inda ya kamata.
Ina fata Allah ya ara mana lokaci, ya ƙara wa malamanmu lafiya a gabatar da waɗannan burace-burace da ake da su na makonni, jeren giya na makonni da aka ambace su a wannan guri. Kai tsaye inda za mu tafi, ‘yan wala ba mu haɗin kai a ɗan saurara Allah, so ne yanayin lokaci. Za mu tafi gaba ta gaba, shi ne kalmar godiya da kuma sanya albarka game da waɗannan jeren giya na waɗannan lakcoci da aka gabatar. Kamar yadda kuka ga kuka sani, kwana 5 aka yi ana ta faɗi tashi, ana ta yin abin da ya kamata na waɗannan lakcoci. Saboda girman abin da aka yi da abin da aka gabatar na wannan alkhairi, aka ga wanda ya kamata ya zo wa mutane godiya a wannan kafa da wannan fage, ɗaya daga cikin manya-manyan iyayenmu, shugabanninmu na addini, Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, dattijan arziki, Malamin Yanko. Malam, saboda yabawa gaskiya yadda ya ga tsara da lakcoci, ya ga shi ya kamata a ce ya yi wa mutane godiya, ba 'yan kwamitin Hawariyun ba, a matsayinsa na uba na wannan kwamiti mai tarin albarka. Za ka yi sa haka malam ya zo ya gabatar da kalmar godiya ga al'umma da suka samu halarta da kuma su karan kansu manyan malamai da suka gabatar mana da wannan lacca. Muna fata Allah masarki ya ƙofa malam kuma sun da shi, sai dai kawai matsalar lokaci ne, malam yana da minti 5 kacal. Malam ya je da minti 5.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yanzu na nake tattauna da Profesa Malam Bashir abubuwan da yake taso a ƙasa na aka yi sakaici a kai. To, kalman da ya gaya mu, shi kalman shi ne, ya ce rayuwa haka ya gada. A yi wannan, a shiga wannan, a yi wannan, a shiga wannan, amma ko abubuwan kuma an bari ba zai kyau ba. Farko dai babban godiya shine Allah da ya sa mu a tafarki madaidaiciya, masu ƙaunar Allah da ahal baiti da iyalan manzon Allah da sahabansa. Mun gode ma Allah, Allah ya karɓi rayin mu akan wannan. Zancen da zan yi, Malam Rabi'u ya yi ishara kai. Allah yadda bayan Ramadana za a saurara Hawariyun. Bayan haji ya mana nisa, mutuwa ba nan ba ne. Za a yi, in ka je kawai cutuka guda uku ko huɗu ke tare da mu yanzu. Yara kuci-kuci haka sun yi karatu a cikin gari, sun je can suna ganin kowa Allah ne. Kowa Allah ne. Muna da ahli sunnan da za a raba su shiga kawai su yaki wannan akida. Komai Allah kafirci ne wanda Fir'auna ma ya fi shi musulunci. Mutum da ya ce shi Allah ne, gara Fir'auna da shi. Eh, wala ya fito ne. Mutum da ya ce shi Allah ne, Iblis ya fi shi akida. Saboda wannan yaki zan yake shi ne lilis. Komai Allah ne, an taba mu, an taba jini mu, an taba Allah mu. Wallahi, Fir'auna ya fi kowa Allah tauhidi. Don ƙarshe Fir'auna ya sallama. Allah ɗaya ne, kame Iblis sabo yayi, bai ce shi ma Allah ba. Baki mutum da aka haife ka, bakan mace ta haife ka.
Da haka ka zo ka ce kai Allah ne. To Hawariyun, Allah ya dana gama sallah shan yake su da kayuka a yi wannan yaki. Na biyu shi na abin da ya shafi waɗannan kunzumin jahilai wanda suna cewa Kur'ani shi kaɗai suka sani. Za su yi a harshen su ma da kyau. Jahilai ne, ba san me suke yi ba, amma suna kwashe irin su. To shan yaki masu ɗan tasiri nan, sha'an Kur'ani ne, shan yake su. Ahli Sunna, Allah ya buɗe maku wannan don ku sami yarda Allah. Mai zuwa kasuwa ya je bacci ko shi aure zai wahala, ba zai samu aljanna ba. Ka je kasuwa ka dawo ka samu kuɗi ka yi gwagwarmaya, shi na abin da yake akwai. Mun yarda da wannan duk bayan za a fara shi. Na biyu da na uku shi na abin da ya shafi akidan nan, abin nan, abin da ake kira Boko Haram. Suna nan yanzu sun shiga cikin mutane, suke canja wani salo. Wallahi Boko Haram ba addini ba ne. Akidar Boko Haram fasadi na ban kasa kare suke yi. A cikin hadisin da Malam Professor Mansur ya ja, ni mamaki bawa Allah na yanzu ya fito cikin taro, muna taro, ina mamaki da zai zo ce shi zai ba ni wani ilimin da ban taba shi, huruf ma'iya ya zo ɗauko shi, aka fito da 'yan Shi'a dan banza ba sa kusa da manzo Allah. Ma'iya, in ka ce muhajirun an fito da su a ciki, ansar an fito da, aka ɗauko ma'iyan da ba sa kusa, dan banza nan suka aka yi mai. Sai wata kalma ma'iya, wata kalma da ya shige ni wallahi. Allah ya albarka Malam Mansur. Irin waɗannan akidun an gama sallah za mu sara su ne a yaki waɗannan akidun. To amma Malam Mansur, akwai sako. Tun da muka fara wannan karatu ga al'umma ne, addina na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, addinin Allah, addinin sahabbai bai yarda da kabilanci ba. Kabilanci jahilci ne, hauka ne, juju ne, rashin hankali. A ce wannan Bafulatani ne, wannan Bahaushe ne, kuma kulla wannan sharrin Turawa ne. Muna kira shugaban kasa da mutumi na Ribadu da shugaban sojoji, ministan, muna kiranku, Badar, muna kiranku, muna kira 'yan uwanmu. Wallahi wannan asabiyan da ake kuna saman wasa ne, bala'i ne. Lannan mana Mansur ya fito yadda yake zaune, wasikun da ake tura masa ake tsine masa, wai shi Bafulatani. Ga halin da mana Mansur ke ciki, sha tura a tsine masa, kuma ba yanda za a amfani da waya ba sai su ba. Shi na gida abin mamaki. Jami'an tsaro ko sa abin da ake, mace mahaukaciya, wata bola cikakken karuwa ta zo tana so ta haɗa fitina, kuna kallo ba za ku kama ta. Billahi azim, zagi Ibn Fodiyo zagi addini ne. Me Ibn Fodiyo ya musu? A kafirta shi, a zage shi, a ci mutuncinsa. Sako Professor, ka gaya sarkin musulmi namu ne, dattijo mai albarka, i tsaya i taimaka a yaki wannan akidan. Mu ba zan yarda da wannan akida an bar shi shekarar nan gaba, wallahi za su ba da gini ba za a iya ba. Akwai Fulani a kauye, ba su shiga da wani ba, su kawai Fulani ne, suna gan cewa ana zagin su. Akwai Hausawa a Ghana, Sokoto, abin Ghana, Togo, abin nan, ana ta zuga su, ana zagin su. Sha waye gari kuma ya zama fitina. Saboda kamar Mansur, sako ne ka gaya sarkin musulmi, wannan taro mai albarka, ban yadda yau ba, ba zan taɓa yadda ba, ba zan yadda ba ila yawmal kiyama. A tashi a nemo masu wannan bala'i a yake su. Manzo Allah ce da'uha fa innaha muntina. Sakaci ne wanda an yi shi ba zai kawo albarka ba. A yake su, a neme su, a hukunta su. Wannan shi ne sako. Allah yadda. To, kwamitin Hawariyin kuma daga Malam Alkasim zuwa kasan na maku addu'a.
Allah ya maku albarka. Duk wannan 'yan uwa da suka kafa, suka ba da taimako aka yi, Allah ya musu albarka. Da cijawa, 'yan kasuwa da shugabanni, ɗaliban ilimi da suka zo, Allah ya maku albarka. Waɗannan ku yarda wannan rigingimun da muke ciki yau, a taba Allah, a taba manzonsa, tsayawa ka hana abun shine sababin shiga aljannanka. Kuma ku fito da dukiyanku ku yaki wannan bidiyoyi. Allah ya sa mu dace. Yau ne ina gani an zo ƙarshe. Mun gode ma Allah. Allah ka raya mu akan kaunan manzon Allah. Allah ka raya mu akan kaunan ahlul baiti. Allah ka raya mu akan Qur'aninka, ka raya mu akan sunnanka. Allah ka ruguje duk bid'a ko ina yake. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba wannan bai yawa ba. An tuna mu. An tuna mu. Wannan asbu da kuke gani na sahaba, ina daga cikin ladan da muna fata Allah da ke mamaye ya bawa Allah. Ka ga makiya an so ko maganarsa an ba su gobe sha ko kalmar zai wuce wannan kafin. Allah ne ba shi bai wanke ba kalmomi ba ya sai dai ba, amma saka mutu dai. Saboda ka Allah ya ji kamala, Allah ya rahamce shi, Allah ya tausaya masa, Allah ya sa ya gama wahala duniya da lahira. Mama Professor Mansur, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya albarka. Ga Professor Dr. Bashir da Dr. Sani, Allah ya maku albarka. Allah ya sa ku zo bayana, bayan na tafi ku zo. Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka.
Da saura. Haba, kai ka aiki mana.
Bisa wannan kalma ta uba kuma jagora, ina fata Allah ya nauya lada. Yan uwa masu daraja, wannan lakcocin gaskiya ba karewa suke ba. Abinda nake jan hankalin yan uwana matasa ɗaliban ilimi, wannan buɗewa ce aka ya kamata majalisan malaman nan namu da suke Allah ya azurta mu da su, gaskiya ya kamata mu koma mu ci gaba da yin karatu. Babu yadda za ka sami ilimi ka bauta wa Allah, ka ɗoru kuma ka doge akan aƙida ingantacciya ta Ahlus Sunnah wal Jama'a da irin wannan ɗauki daidai ɗin. Lakca wayar da kan mutum take, amma halartar majalisan ilimi shine zai sa mutum ya zama ɗalibin ilimi yadda zai bauta wa Allah. Da haka dukkan wata hujja wallahi an gama tsayar mana da ita a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Malamai sun ba da lokutan su, sun buɗe ƙofofin su, sun buɗe masallatan su, sun buɗe gidajen su ma wurin karantar da ƴan uwa. Ya kamata mu ji tsoron Allah mu koma makaranta. Kada mu ringa cika gurin lakcoci amma gurin karatuttuka ya zama kuma babu kowa. Sai cewar wayar mana da kai lakcoci suke yi, amma ba gina mutum suke ya zama ɗalibin ilimi ba. Sai an koma makaranta. Da haka mu ji tsoron Allah, matuƙar sunnan nan da gaske muke son ta, muke so muke mu kare ta, mu ba ta kariya, mu ba wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, to wallahi dole ne mu koma makaranta mu je mu karatu. Allah mu ya dace da mu, ya ƙara wa rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Abinda za mu roƙi dutse da shi na abu na kusa da na ƙarshe, a cikin waƙoƙi tabbas ko in ce waƙe akwai hikimomi. Muna da mawaƙa da Allah maɗaukaki azurta mu da su a wannan tafiya ta mu. Amma za mu ɗauki mutum ɗaya, ina fata kuma dan Allah ya taimaka ya taƙaita a lokacin da aka ba shi minti. Yau duk irin alkhairan da Profesa Mansur ya zo da shi, amma na ce masa lokaci ya yi, ya rage mana minti 1. Dr. Rabiu dukkan abubuwa da ya zo da su gwalagwalan kalmomi, minti 15 aka ba shi, minti 1 ya ƙara da saƙon 2 kawai. Imam Ahlus Sunna wal Jama'a ko wanda dama ba a taka masa birki. So ya kamata da Allah ba wanda zai yi waƙin ya taimaka saboda mutane suna nesa. Eh, zo da Allah, minti 2 kacal aka baka. Shi ne Malam Ahmad Ƙaraye. Malam Ahmad, bismillah. Ba da gudunmuwarka da abin da Allah ya sare maka na waƙe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
وصلى الله على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Amshi shi ne yunƙurin kare addinin Allah Ba za a yi ba ne ba, zan yi baiti uku, sannan 'yan Najeriya zan baiti uku, shikenan.
Yunƙurin kare addinin Allah ba za a yi ba ni ba. Da farko zan kira Allah sarki gwani ba na wasa ba, ya yi wa mutane da aljannu bai yi mu dan mu yi wasa ba, ya tsara dokokin sa halal da haram ba za a yi sabo ba, kowa ya so ta shirin Allah ba zai gama lafiya lau ba. Kuma ya yi wutar duniya ni'ima ba a yi ta don masu sabo ba, da ita ne za mu girka abinci, ba za mu zauna hakan nan ba. Wajen mutum ƙirar ƙarfe da wuta ake ba da kwalli ba, da daddare kuma mu haska gidanmu, ba za mu so magadin ba. Kuma ya yi ƙabilu, ya yi yare iri-iri ba iri ɗaya ba. Balaraban Makka ko na Madina ba za su yara iri ɗaya ba. Balaraba Lagos da Abeokuta ma ba za su yi kala ɗaya ba. Ni ɗan Kano in ina Hausa ba zai yi daidai da Sokoto ba, za su gane abin da na ce, amma ba za a fi daidai ba. Kuma ya yi ƙabilu, ya ba mu abinci iri-iri ba iri ɗaya ba. A sa maka daddawa a miya, wani shi ba za ya ci wannan ba. Wasu ko buhu suke na fara, nan ba za mu ci wannan ba. Wasu ko abincin su sai kwaɗo, wai ba za su ci zabo ba. Kai, ka duba ƙwayar ido ka gani, da ya ba za ka tunani ba. Aka yi maka baki da haƙora, zai raba wani kan wani ba. Ka tauna nama, ka tauna ƙashi, har gora bai rage ma ba. Da wagulo aka yi ka ni na san ba za ka ci tsire ba. ‘Yan Najeriya, mu ba addinin Allah ya gyara ƙasata. Na fara da sunan Allah, ni ba za da saba ba. Shi ya yi ƙasa da sama bakwai bai sanya dirka ba. Ya yi musu kwalliya tun da har yau ba su canza launi ba. Da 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 ba ba taurari ba su canza tsari ba. Lillahi wahidul qahhar ban hikima na kare ƙasata. Idan ka kashe mutum, shari'ar Allah ba za ta ƙyale ba. Mai shari'a ya ɗauko Ƙur'ani ya aje a dudduba, wa annan nafsa bin nafsi, baka san tafsir na ayar ba, hukunci za a yanke ba kai ma in yanka kwan makabarta. Idan ka cire idan wani, to shari'a ba za ta ƙyale ba. Ma mutum a zai kyauta ma dan ba san mutunci ba. Mai shari'a ya ɗauko Ƙur'ani ya aje a dudduba, ya ce wal aina bil aini, baka san tafsir na ayar ba. Idan ka tsinta ka idon ka a nan dan ka ga sai ka fahimta. Ina matasa na Islama, ni ban ji faɗa ta caji ba. Ina makubin sirri na ko ba za a samu ba. Ina makubin sirri, ina makubin sirri ta Abu Mahmud ko ba za a samu ba. Ina makubin sirri a wannan ko ba za a samu ba. Ɗan yaro da imani zantin bai san ka sa ya ba, an doke shi an so bai musu bai canza hanya ba. Ina makubin da wannan koko ba za a samu ba. Ina makubin da mai Hamza ko ba za a samu ba. Shi ne sai ya tuwa da ko ba ku san da wannan ba. Ko mutuwa kuke tsoro ne? Ban gane wannan ba. Idan mutuwa kuke tsoro, wallahi ba za a fasa ba. Ta ɗauke iyaye kakanni, ba ta ƙara zika ba. Dubi tsaro irin na Abuja, duba hana ta ɗauka ba. Duk wajen kuɗa da ka ce wallahi ba za ka ɗore ba. In ajalin ka ya zo ko ba ka, ko za ka je makabarta.
‘Yan uwa masu daraja, ‘yan uwa masu daraja, mun zo ƙarshen wannan zama. Abinda za mu rufe da shi shine kalma da za mu amfana ta shugaban zama, Wanda asali wanda ya jagoranci wannan zama shine Alhaji Murtala Bashir 313, bai samu halarta ba, ya wakilto Gwani Muhammad Sani Adam, wanda Gwani Muhammad Sani Adam makarancin Alƙur'ani ne, dan uwa ne, ƙani ne, shaƙiƙi na marigayi Malam Abdulrahman, tsohon mai jawa malamin mu Professor Muhammad Sani Umar Baki, Allah gafarta masa. Haka Gwani, za mu so ka ɗan karanta mana ko ayoyi biyu ne na Alƙur'ani, musamman albarkar Alƙur'ani a wannan majalisi, sannan kuma sai ka cike da maganganu na hikimomi da kake ɗauke da su, saƙonni na shi shugaban zama. Kana da minti 3, Gwani. Ƙur'ani minti 2, maganganun ka kuma minti 1.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين، إنهم لهم المنصورون، وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين، وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون؟ فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين، وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda kuke gani, na samu kaina cikin wani ne mai ban tsoro da firgici. Na ta nema, ina ta ba su haƙuri cewa kar su zama da ni nan gurin. Na yi ƙoƙari yanzu na ƙasa, amma dai suka ƙi yarda. Abun har yanzu ban samu na samu natsuwa ba. Da fatan uwa za su yafe mu. Ba na so zuwa nan gaskiya. Kafin in faɗi bayanin shi shugaban taro da ya aiko ni, akwai roƙon da nake, saboda na ga abin ya zo kan gaba. Magana da ake ta masu aƙidu gurɓatattu, da ake ta magana za a kai musu farmaki, kuma a ƙoƙari insha Allah a yi maganin su. Ina ga abun ba zai taƙaitu zuwa iya nan garin Kano ba, domin idan ka duba yanayin shi ne, idan aka takura musu a nan, suna guduwa jihohi irin na kudu, can kuma ba ruwan kowa da su, so abin da suka ga dama suke yi. Muna fata wannan kwamiti na Alhawariyun, wannan abubuwa da ake shiryawa a nan, za a taimake mu, mu da muke zama kudu sosai, za a kawo mana wannan abubuwan gurinmu. Ko ba komai, akwai yara da za a ga suna yin ayyuka a can, sun manta sallah ba sa yi ma. To sukan ba yakan musu sauƙi su riƙa jan irin wannan yaran, domin suna nuna musu ba sallah ba addini ba ne. Haka suke nuna musu komai kai daidai ne. So muna roƙo Malam Alƙasim da Allah sai a sa a cikin wannan, a cikin ajanda insha Allah. Yanzu saura bayanin shi wanda ya aiko ni insha Allah. Kamar yadda kuka ji, ina wakiltar Dr. Murtala Bashir Abubakar Babura, wanda aka fi sani da 313, kuma shine jagoran kamfani na 313 Bureau de Change da kuma sauran kamfaninnika masu albarka insha Allah. Da farko dai ya nemi in ba da haƙuri bisa rashin halarta da bai yi ba da kansa. Hakan ya bayu ne saboda yanayin ayyuka da suka sha masa kai. To a lokacin da sanarwa ta iso mana, baya ƙasar gaskiyar lamari. So mun ta maganganu har ya dawo, kuma abubuwan da ya bari ya ce ba zai iya tafi ba saboda abubuwan sun yi yawa. Sai ya ce lalle lalle ni in taso in taho. To jiya da daddare Allah ya mun isowa Kano, kuma na zo insha Allah, gashi gashi na wakilce shi.
Da farko dai yana miƙa godiya ga su kwamitin Alhawariyun, wannan abubuwa da suka gabatar suka shirya, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai kuma su malamai da suka gabatar da karatuttuka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da kowa lafiya. Sai jama'a da suka zo suka saurara, da waɗanda suka yaɗa mun a media, da waɗanda suke sauraro a media, da mu ɗan koransu, kowa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani muna godiya Allah wanda ke saka maka alkhairi. Yake lokaci sai kuma ga akwai Sheikh Abubakar Abdulsalam. Kafin nan na yi mun manta, cikin yan uwa da malamai da suka halatta akwai ɗan uwa Abu Haidar Sheikh Khamis, shi ma yana cikin wannan majalisi tun farko ya zo. Ban lura da shi ba, wanda suka rubuto sun sha'afa, sai yanzu na juya sai na hango shi. Ana Abu Haidar, muna ba barka da zuwa kai wannan majalisi. Ya tara barka. Sheikh Abubakar Abdulsalam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Gaisuwa ga iyayena, musamman ubana Sheikh Abdulwahab Abdullah da kuma Professor Mansur Ibrahim Sokoto MNI da yaya mana wanda bai san shi ba kuma Sheikh Bashir Ali Umar hafizahullah, da sauran dukkan mahalarta, kowa da sunansa da sifarsa. Ɗan uwa da ya gabata ya yi magana akan za mu kai farmaki na hujjoji da dalilai, kuma yanzu ba farmakin muke kaiwa. Shi yasa ma Rabi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ɗan yi tsokaci a kan mutanen da suke ta surutu da cece kuce, musamman abin da ake cewa shine kun hana maulidi kuma kuna yin maulidi. Wancan karan ma har wasu sun yi waƙoƙi kuma an mayar musu da martani a waƙe, sun yi magana 'yan social media sun mayar musu da martani a social media. To yanzu zan karanta wasu baituka na waƙa wanda suke ƙara haska abin da Malam Rabi'u Umar Rijiyar Lemo ya faɗa. Da Larabci ne, ba sai na fassara su da Hausa ba, kuma a gurguje saboda a sallami mutane su tafi, don mu haska. Ai dama ba don su aka yi ba, wanda aka yi su suna ji su fahimta. Muna so saƙon ya shiga cikin rikodin, ba za ka ba da yadda lokaci ya ƙure ba sai mun ce komai ba akan baharul ram. Waka take cewa: dajjatun sarat fawaqat masma'i min du'atil mawlid al-mubtada'i إثر أسبوع مفيد عابر كان في كانوا لردع المدعي، وانتصار لصحاب المصطفى فضح تضليل وتجديد وعي، أنشأته جهة مأمونة، أنشأته جهة مأمونة أهل ذاك المنهج المتبع حواريون، دون تخصيص وتشريع له مثل ما يصنع أهل البدع. حاضر الناس به كي يعلموا فاتباع الحق رهن المسمع. فضل أصحاب النبي المجتبى رغم وقت ذكرهم لم يسع، أهل علم واختصاص وهدى فرضهم في بدعة لم يرتع. فإذا أهل الهوى قد ضوضوا حنقا بالكلم المستشنع، وانتقاص واتهام ساذج فعل من لم يخش أو لم يخشع. زعم القوم وكم زعم لهم إنما يزعم غال ودعي. إن هذا الأمر في مجموعه نصرة للمولد المبتدع. إن شر الداء في المرء الهوى يجعل القلب كأرض بلقع. أينما كان من المولد لو نظر العاقل نظرا بوعي. ليس في الجهل نجاة أبدا، إن رب الجهل مرمى الخدع. وبنو الجهل لداع تبع، صرع الجهل أشر الصرع.
كم يضل الناس أهواء لهم، إنما الأهواء أصل البدع. يبتغي القوم على مولدهم ممسكا في الشرع ويحا للدعي، ليس للمولد في احتفاله من دليل ثابت مستمع، إنما الأمر هوى متبع، أي حق في الهوى المتبع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazakumullahu khairan. Yan uwa masu albarka, muna wa kowa fatan alkhairi. A nan ne kuma za mu kinsa wannan shiri. Muna sanarwa akwai babban taro da Jami'ar Bayero ta shirya, cibiyar yaɗa al'adu na addinin Musulunci, a ranar 3 ga wata. Ribobi ne aka shirya su domin ƙara wa juna ilimi. Muna fata yan uwa za su halarta ranar 3 ga watan Fabrairu, insha Allah ta'ala za a gabatar. Insha Allah ta'ala muna kowa fatan alkhairi. تبقى الكلام وربنا محمود وله المحامد والعلا والجود. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا